Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci. Insha Allahu yau za mu shiga lesson 25, inda za mu tattauna akan all what you need to know about prop firms. So za mu tattauna akan prop firms ne. So da farko dai su prop firms wasu companies ne da suke ba wa traders jari. So already kun san ana iya samu a samu trader wanda ya iya trading sosai, ya ƙware, ya yi back testing, ya yi forward testing, ya yi duk abin da ya kamata yi, ya sami edge nasa. So jari ya ba shi wahala. So da asali ba kamfaninnikan prop firms, sai daga baya so suka zo. So su za su yi maka offering a jari ne wanda za su baka jari isasshe, saboda most of prop firms suna fara ba da jari ne daga dala 5,000, daga 5000K kenan, a 5K zuwa majority zuwa aƙalla dala 200,000. Wasu suna ba da dala 200,000 direct. So kun ga wannan ba ƙaramin fa'ida gare shi ba, domin za ka yi trading da babban capital wanda za ka ci riba yadda ya kamata, sannan kuma za ka ɗau percentage ɗinka ka ba su nasu. So already majority prop firms suna, majority dai, bari a yi taking majority, suna ɗaukar 80% ne, sorry, suna ba wa trader 80% ne, sai su ɗauki 20%. So majority haka ne. So amma akwai kamfaninnikan da suke amfani da su ba trader 90%, su kuma su ɗau 10%. So ana samun irin haka, banda irin su scaling wanda za ka yi, wasu kamfaninnikan har 95% za su iya baka, su ɗau 5%. So duk dai wannan, so majority dai wanda aka fi amfani da shi shine su ba trader 80%, su sai su riƙe a 20%. So shine abin da aka fi amfani da shi. So zuwan prop firms ba ƙaramin taimakawa ya ba, ya taimaka sosai ta hanyar me? Ta hanyar tallafawa traders. Da normal kafin prop firms sai dai mutum ya nemo wani wanda ya sani mai kuɗi, misali in yana da interest, ya ba shi jari domin ya yi trading. So kuma a shi trading, musamman mu a ɓangaren mu na Hausawa Najeriya, ba wai abu bane da mutane suka waye da shi banda ma yanzu. So da har za a ɗau jari a baka wanda za ka dinga juyawa a ce za ka samu riba. So kuma irin wannan ma majority idan ka karɓi kuɗin wani, ana iya samu a blowing, a kuɗi su salwanta, a zo ana rasa yadda za a yi. So amma su prop firms ba ruwansu da wai ka lalata kuɗi, a'a, su za su ji daɗin ka dawo a ƙara ma. Kawai already su kamfani ne kuma sun zo ne don riba. So duk abin da suke suna samun riba ne. So ba za su taɓa bari ka lalata kuɗin yadda kuɗin da suka baka da yawa yadda kamfanin za su durƙushe ba. So komai suna tafi da shi ne da tsari. So suna tafi da shi da tsari ta yadda ko da ka yi lalata wani percentage, sai su ƙwace account ɗinsu. So already dama kai ma siya kai, ba wai kyauta aka baka ba. So idan ka lalata sai dai ka koma ka ƙara siyowa. So su tunda ka lalata ka zo za ka ƙara siyowa, su ba wani abin damuwa ba ne ba. So daga cikin top companies na prop firm akwai FTMO, wanda already shine na farko, shine kusan shine ma na farko a industry ɗin forex. FTMO, bari mu rubuta shi. Akwai FTMO wanda shine kusan na farko a masu kyau kenan, wanda legit ne. Akwai irin su Funded Next, suna da yawa, suna da tarin yawa. So kawai dai ina rubuta mana waɗannan ne wanda already na san ba wani issue a gare su. So akwai irin su Funding Pips, akwai irin su Funding Pips. So suna da yawa, irin su Maven, akwai irin su Blue Guardians, irin su Blue Guardians haka. So akwai irin su E8 ma.
So akwai kamfaninnika da dama masu tarin yawa wanda kowanne yana offering wa traders kuɗin da za su dinga trading bacin sun ƙware. So kawai abin da ake so, ka sami edge naka. So abin da zan iya recommending shine ba wai mutum ma ya fara amfani da prop firm ba. Babban abin da za ka fara yi shine ka sami edge naka. Misali, ko a backtesting ka zo da forward testing, za ka iya depositing 10,000, za ka iya depositing $10,000 a MT5 ɗinka. Saboda idan ka yi depositing $10,000, za ka iya amfani da ita wajen fahimtar yadda za ka tafi da prop firm. Saboda menene? Saboda 10K dai ba wani tsada gare ta a prop firm ba. So ya danganta da prop firm ɗin ma da za ka siya. Wasu suna da arha, wasu ba su da arha sosai. So amma dai mutum zai iya afford na siyan 10K account. So idan ka sayi 10K account a demo, so tun daga nan za ka dinga backtesting, kana forward testing, kana execution trade. So sai ka ga yanayin yadda al'amuranka suke kasancewa da wannan 10K ɗin. Idan ka tabbatar da komai normal, kana tafi da shi daidai, kana journaling, kana da plan akan wannan 10K ɗin, kana bin komai step by step ba tare da wani issue ba. Kai gwada kamar wata 3 zuwa wata 6, ka sami edge mai kyau. So za ka iya siyan a 10K challenge account domin kai proceed. So sai dai idan ka siya nan ba lallai da psychology ba, though akwai traders ɗin da suke a gwada demo haka, so suna sa hope a kai sosai ta yadda serious ne, sun san me suke. So za su sa hope duk da ba psychology normal, so amma dai za su yi treating ɗin shi like normal personal account ɗinsu, live account ɗinsu. So idan kai haka, kai ma idan ka sai ɗaya daga cikin prop firm, ɗaya daga cikin account na prop firm, so idan ka zo za ka ga komai ya tafi normal, saboda already kana da edge, ka san issue ɗin strategy ɗinka, duk da dai kana yi kana ƙara samun experience. So akwai dokoki da prop firm suke bayarwa kala daban-daban. Ba wai direct kawai idan ka sai account ba za ka yi wani abu ne ko trading ɗaya biyu haka misali ka wuce su fara biyan ka, ka fara payout. A'a, akwai dokoki da dama wanda akwai prop firms ɗin da da yawa ma, ko in ce duka ma, sai aƙalla dai so samu ka karanta frequently asked question ɗinsu, wannan FAQ ɗin ka karanta duka. Saboda menene? Saboda ta haka ne za ka fahimci duka dokokinsu. So idan baka fahimci dokokin prop firm ɗin ba, majority za ka iya karya dokarsu, wanda kana karya doka already, kana karyawa za su yi ma email sun ƙwace account ɗinsu. So a baya na karya ne, na san hakan. So kana karya dokarsu already za su ƙwace account ɗinsu. So majority a rana majority kamfanin prop firm suna da wani specific percentage da ba sa so kai loss a kansa. Misali, bari na ɗau shi ma kusan majority zan ce. Misali, a rana idan kana da account mai 10K, so ba a so a ranan nan kai losing 5% na wannan account ɗin. Ba a so kai losing 5%. So idan kai losing 5%, kun ga a 10K dala nawa kenan? $500. So za su ƙwace account ɗinsu. $500, 5% a 10K kenan. So za su ƙwace account ɗinsu. Sannan kuma overall risk, wannan daily loss ne. Akwai overall loss shi kuma misali wasu suna cewa 10%, wasu ba ma ya kai haka. So a overall, bari na muku bayani yadda za ku fahimta. $1,000 kenan a account mai 10K. So shi wannan daily ɗin a rana, misali a rana kada ka sake kai losing 5% a account ɗinka. Idan kai losing wannan percentage ɗin, za su ƙwace account ɗinsu. An fahimta? A rana kenan. Shi kuma wannan overall risk, misali yadda overall loss yadda yake, kun fahimta? Misali kai trading na kwana 5, an fahimta? So kowace rana za ka yi losing, misali ranar farko ka yi losing 2%, $200 kenan. Misali ranar farko ka yi losing 2%, $200. Kun ga normal ba ka yi risking daily drawdown ba, ba za su ƙwace account ɗinsu ba a ranar. So washe gari account ɗinka Loss ɗinka zai dawo fresh, sai ka ƙara losing $500 za su ƙwace. So sai ka ƙara losing $200, kun ga $400 daban-daban. So a kwanaki daban-daban, still ba za su ƙwace ba. So bugu da ƙari, sai ka ƙara losing $200. Ina so ne muku misalin ne yadda za ku fahimta, ba wai loss ɗin nake so ne ta karanta muku ba. So kun ga $600. So kun ga ya ma fi adadin $500 ɗin da suka ce a rana za ka yi ƙona wannan kuɗin su ƙwace ma. So amma me yasa ba za su ƙwace ba? Ka ƙona $600, me yasa ba za su ƙwace ma ba? Saboda menene? Saboda ba a rana ɗaya ka ƙona dala 600n ba, a kwana 3 ne kai trading daban-daban ka ƙona $600. So still sai ka ƙara losing $200 a ranar gaba. So kun ga still dai $800 ya fi daily drawdown, amma bai ƙarasa maximum drawdown ba. So kun ga har yanzu za su barka ka ci gaba da trading ko da za ka dawo da wannan huge percentage da kai asara. So kana ƙara yin wani trading, misali a rana ta biyar, sai ka ƙara yin loss ɗin $200 again. So za su ƙwace account ɗinsu. Saboda menene? Saboda ka yi hitting 10% na 10K account. Misali ka ƙona dala 1,000, duk da a mabambantan kwanaki ne, ba ruwansu, in dai ka ƙona sai sun ƙwace. So amma a rana ɗaya ma ba yadda za a ka ƙona dala 1,000. Ƙarshen abin da za ka iya ƙonawa misali 5% ne, wanda yake $500. So wannan shine. Yanzu ina tunanin bari na samu wani prop firm guda ɗaya mu shiga, sai na ɗan nuna muku yadda suke tsare-tsarensu, ta yadda za ku fahimci al'amuran da yadda suke sai da account ɗin da dai price da sauransu. Bari mu je, ina tunanin bari mu shiga a Funded Next, sai mu gwada mu gani. Kowane prop firm already suna da Discord inda za a dinga tambaya ana abin da dai ya kamata ka sani, to za ka dinga tambaya. So Funded, sorry, ban ma sa U ɗin ba, so amma dai gashi nan ya fito. So bari ya buɗe, sai mu ɗan duba yanayin dokokin. So ga Funded Next a sama, bari mu shiga. Akwai legit, so akwai na scammers ma. In dai ka ga kamfanin prop firm da irin muguwar arhan nan, arha sosai, so ba buƙatar ka bi ta kansa. Kawai ka sami kamfani, misali ko siya za ku yi, ku samu kamfani wanda already an san su, ba su da wani issue. Kamar dai waɗancan da na lissafa haka, ba su da wani issue. Kuma ku kanku idan kun tashi siyan za ku iya bincikawa sosai, ku tabbatar ba su da wani issue kana ku siya. So already mutum zai iya buɗe account ɗinsa tun kafin ya sai account. Sannan kuma akwai free trial, wanda idan kuka shiga za su ba ku normal account free. So amma ba wai kamar na gaske ba, su ma dai kamar demo ne, amma dai yana tafiya da dokokinsu da komai da komai, yadda in Allah ya sa ka tashi siya, so za ka riga ka saba da dokokin nasu. So ga abin da nake cewa ku duba, frequently asked questions. So kafin wannan, bari mu ɗan duba yanayin abubuwan nasu. So kamar nan key highlight, power of trading success da sauransu dai. So nan, so cursor ɗin nawa ya ɗan yi baƙi. So gashi nan dai, nan 15% profit share in challenge phase. So suna wannan abin yawa da suke offering, ba kowane prop firm bane gaskiya suke offering. Zan iya cewa ma akan su na fara sanin haka. So su ko da misali idan an baka, idan ka sai challenge, misali idan ka sai challenge, bari na nuna muku. Idan ka sai challenge kai tsaye, ba wai za a baka real kuɗi bane ba, a'a, za a baka demo ne. An fahimta? Za a baka demo ne. Yanzu misali bari na duba Stellar Light, shi yake da 10K. So yanzu misali kamar yadda kuke gani, wannan account ne mai dala 10,000, gashi nan kuɗinsa dala nawa? 59. So yanzu misali aka ce idan ka sai account ɗin za a baka menene? Za a baka dala 10,000 ta demo farko kenan. Sai aka ce phase one za ka nemo 8%, ma'ana za ka nemo ribar $800 a account ɗin a phase one kenan. Phase guda biyu za a baka. Majority akwai masu ba da phase guda ɗaya, so amma phase guda ɗayan nan yana da ɗan issue.
Professional waɗanda suka dai ɗan ƙware ne haka da saba amfani da prop firm suke amfani da phase 1 ɗin nan, amma kana beginner, recommending wanda zan muku, ku dinga amfani da phase 2. So kamar yadda kuke gani, a 10K account ɗin nan, phase 1 ka nemo 8% $800, sai su karɓi account ɗin, dama already demo ne, sai su baka wani, sai ka nemo 4% $400. Kamar yadda kuke gani, 4% $400, 8% $800. So idan ka nemo wannan, za su ƙwace, sai su baka menene? Sai su baka real. So idan suka baka real ɗin nan, za ka dinga trading, ko ya ka samu ɗan percentage dai za ka nemi payout. So first reward, reward ɗin farko bayan kwana 21 ne. Sannan za ka iya a gurin siyan za ka iya scaling har 95%, kamar yadda na ce muku wasu suna offering 95% profit share, ma'ana in ka ci ribar dala 1,000, ka ɗau $950, su ɗau dala 50. So wannan shine. Sannan kuma wancan tsarin 15% ɗin da na ce bari na zo ne muku bayani shine wanda na ce kusan su kaɗai na san suna offering wannan. Yanzu misali, idan ka sai account ɗin nan mai dala 6,000, wanda nawa ne? Dala 59. So ka sai account ɗin, sai aka ce ka nemo menene? Phase 1 ka nemo 8%, wanda 8% a cikin dala 6,000 nawa ne 8%? Dala 600 10% wannan loss ne. So ba dai na ce ga 8% ba dai, za ku iya lissafawa. Sannan kuma ka nemo a phase 2 ka nemo 5%. So wannan percentage ɗin da ka nemo, misali in 10K ne, an ce ka nemo 5%, kun ga dala 500. An fahimta ko? Bari na lissafa da mai 50K, ta yadda 8% a 50K dala ina tunanin 8,000 ko dala 4,000. Mai 100K 8% dala 8,000, 5% dala 5,000. So wannan kun ga misali, bari mu kwatanta da mai 100K saboda ba na so na confuse. Mai 100K, kun ga misali phase 1 8% dala 8,000 ko, sai phase 2 5% dala 5,000. Kun ga waɗannan phase 1 da phase 2 ɗin da zaka nemo duk menene? Duk demo ne. An fahimta? Duk demo ne, ba wai kuɗin gaske ba. Kafin su baka kuɗin gaske ne nan lokacin da suke gwada ka ne, bacin ka sai account ɗin a dala almost 549, wanda za su baka dala 100,000 kenan, almost 150 million naira a kuɗin Najeriya. So duk dai ba wannan ba. Kun ga yanzu misali phase 1 dala 8,000, phase 2 dala 5,000, wanda ya kama almost dala 13,000 kenan. So a wannan kuɗin demo, normal demo ne. So a wannan ribar da ka ci ta demo ɗin, shi za su haɗa sai su baka 15%, 15% na wannan ribar. So idan ka wuce challenge ɗin suka baka real, ka zo withdrawal, za su haɗa ma da wannan 15% ɗin na wannan demo ɗin. An fahimta? Shine 15% ɗin da na ce zan muku bayani. In challenge da suke bayarwa na wannan demo ɗin, za su baka, za su haɗa ma da misali idan ka yi withdrawal 5% dala 5,000 misali, sun ɗau nasu 20%, misali dala 4,000. So za su haɗa ma da dala 1,950 ɗin nan ta wannan challenge ɗin da kai. So amma sai ka zo withdrawal na farko ta wannan challenge ɗin da kai, shi ma ba zai tashi a banza ba, duk da demo ne. Za su ɗau dala 1,950, 15% na duk abin da ka kawo a demo, su haɗa ma da 4K ɗinka, ya zama 5.9K kenan. So wannan shine. Sannan kuma misali kun ga maximum daily loss 5% kamar yadda na ce dala 5,000. Sannan maximum overall loss wanda na muku misali da dala 200 nan, so kun ga 10% dala 10,000 kenan. Sannan kuma minimum trading days, dole ba za ka wuce account ɗin na ƙasa da kwana 5 ba. Ko da ka wuce, sai ka ɗan ci gaba da buɗe position a mabambantan rana dai, ranaku 5, ko da 0.01 lot ne, duk girman account. Sannan profit split normal 80% ne, so amma za ka iya yin scaling up to 95%. Sannan news trading, su suna allowed news trading, za ka iya bin news. So amma ba kowane kamfani ba ne suke bari a yi trading news. An fahimta? Sannan first reward monthly, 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 bacin wata ɗaya da yin da baka Real account kenan. So kowanne su suna da tsarukan challenge. Wannan kun ga sunansa Stellar. Stellar Lite ba sa offering 15%. So amma Evolution suna offering, Express ma suna offering 15%. Sannan kuma misali nan kun ga two step ne, kamar yadda na ce muku akwai one step. Bari mu danna akan one step domin ku ga tsare-tsaren nemo wasu. So kun ga a one step 6000, 15% na abin da zaka ne na abin da ka nemo dala 90 ne za su baka. Sannan profit target kawai 10% ne, shi phase ɗaya ne. Sannan kuma maximum daily loss kun ga shi 3% ne. Kun ga tun anan yana da issue akan bambanci da wancan mai 5%. Sannan maximum overall loss kun ga 6% maimakon a 10% na ɗayan mai phase 2. Sannan minimum trading days shi wannan kwana 2 ne, shi kuma wancan kwana 5. Profit split shi ma up to a 95% za ka iya. Sannan shi kuma wannan first reward a 5 days, kun gani ba wata ɗaya ba, a 5 days. So wannan a nan ya fi advantage a 5 days. So wannan shine kusan zan iya ce muku ga plan ɗin nan, ga yadda ga PP ɗinsu nan, kuɗaɗensu dala kaza, dala kaza, duk wanda kake so za ka iya siya. Sannan kuma ga tsarukan su. Wannan dai bincike ne wanda za ku shigo ku yi da kanku, wannan ina muku review ne. So kun ga wannan su ne kalolin account ɗin da suke da su. Suna da Stellar, suna da Stellar Lite, suna da Evolution, suna da Express. Sannan kuma idan kuka je can ƙasa za ku ga a ba za su rasa yauwa. Idan kuka danna akan nan, Discord ne inda ake zuwa a yi tambayoyi akan abin da ba a sani ba da sauransu. Nan kuma sauran social handles ɗinsu ne: Facebook, IG, X, YouTube. So amma dai Discord a nan ake zuwa a yi tambaya, a tambayi duk abin da ba a sani ba da sauransu. Sannan kuma wannan gurin shi ma tambaya ne, za ka iya dannawa domin ka tambaye su wani abu da baka sani ba. So amma idan kana so ka yi bincike sosai kafin ka fara musu tambayoyi, so kamar yadda na ce muku, za ka danna akan FAQ ɗin nan, FAQ, frequently asked questions. So za ka iya duddubawa, za ka ga bayanai da dama sosai da sosai a wannan frequently asked questions ɗin. So kamar yadda kuke gani, ga bayanai nan dai dalla-dalla akan duk abin da kuke son sani akan dangane da prop firm ɗin. So kowane prop firm kuka shiga, zan yi recommending ɗinku kafin ku siya ku bincika shi sosai, ku bincika sosai da sosai wajen a fahimtar yanayin dokokinsu da tsarinsu, domin za ka iya siya kuma wata dokar ba tare da ka je ka duba ba ka karya, sai ka je ka musu complain, sai su ma screenshot su nuna ma inda suka rubuta dokar. So kaga wannan ba daɗi. Sannan ko da mutum ya sai prop firm ya samu consistency, ranar da ya withdrawal, so ba buƙatar ka ƙara trading a ranar, ka bari sai ranar trading ta gaba. So saboda majority akwai prop firm ɗin da idan kai withdrawal a ranar, za su iya karɓar account ɗin as ka yi breaking rule. So akwai rules ɗin da ba wani nunawa suke ba. Sannan kuma ko da misali kada ka dinga haɗa IP address guda biyu. Misali ka karɓi account a wannan wayar, abokinka ya karɓi details ɗin account ɗinka ko wani naka da kake gani, misali kai kana ganin ba za ka iya trading ɗin ba, so ka sa, so suna sane da IP address ɗin. Shi ma wannan idan suka ga bambancin yayi yawa ko wani bambancin gari ko wani abu dai a IP address ɗinku, za su iya taking as wannan cheating ne su ƙwace muku. Sannan kuma akwai wani abu da ake cewa martingale, shi ma ba sa bari. Misali yanzu ka buɗe position da one lot, sai ka ga trading ɗinka yana maka minus 50. So wannan minus ɗin da ka gani, kana da hope akan strategy ɗinka, sai ka ƙara buɗe wani loss ɗin a wani position ɗin. So wannan abu da kake, misali da trading yana against ɗinka, kana ƙara buɗe position as kana da confidence, so shi ma wannan za su iya duba shi as ka karya musu doka. Sai kuma misali yanzu a hedging, ka buɗe buy da sell akan Euro USD a lokaci ɗaya, ko kuma ma ba dai a lokaci ɗaya ba, misali ka buɗe buy a Euro USD, sai ya fara yin sell yana against ɗin strategy ɗinka, so sai ka ƙara buɗe sell ɗin. So kun ga ka yi abu guda biyu, hedging kenan. Kai da ba hedge fund ba kuma ka zo ka yi abin da bai kamata ba, so shi ma wannan za su ƙwace maka account. So akwai dokoki da yawa dai da wanda sai kun dinga bincikawa sosai.
Abin da ba ku gane ba, za ku iya tambaya domin a yi muku bayani. So amma dai akwai dokoki da yawa da in ba ku yi bincike ba, gaskiya za ku iya ruftawa, saboda prop firm ba wai za su ba ku kuɗi ba ne masu yawa akan su sa muku ido ku lalata wannan kuɗin. A'a, za su dinga bibiya ne, duk abin da kuka yi wrong za su ƙwace account ɗin. So amma dai sun fi daɗin amfani duk da haka akan personal account. So ina tunanin wannan shine zan ɗan mana review akan prop firms. Abin da kuke da tambaya, misali ko nan gaba, yanzu ba mu ce kun zo matakin siyan prop firm ba, sai kun yi back testing, kun yi forward testing, kun sami edge naku, kun san matsaltsalin strategy ɗinku, kun san daɗinsa, kun san wahalarsa, kun san lokacin da aka fi samunsa da sauransu. So sai kun sami edge mai kyau, kana in ma za ku sai prop firm, sai ku sai prop firm. So amma dai ba yanzu ba. So ko da mutum ya tashi siya yana da wani abu da bai gane ba, already muna tare insha Allah a discussion group, mutum zai iya tambaya sai a yi mai ƙarin bayani, ko kuma yadda ake amfani da Discord ɗin, duk dai abin da ya kamata insha Allah za a iya yi muku ƙarin bayani akan ku fahimta domin kar ku samu issue da prop firm ɗin. So ko da ba ku tashi siya ba, idan dai kuna da tambaya, za ku iya yin tambaya a discussion group. So wannan shine, ba wani assignment a nan gurin. Assignment kawai ku bincika. Duk da ba ku tashi siya ba, za ku ɗan iya yin bincike akan prop firm ɗin, ku ga yadda al'amuran suke tafiya. So shine, ba wai wani assignment ne da za a yi submitting ba ko wani abu. So wannan shine, sai mu haɗu a next lesson. Be safe.